Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wato mummunan abin da ya faru, duk da yake a wajen waɗanda kaddarar ta faɗawa ne yake mummuna, a wajen mutane kuma abu ne mai kyau, na wato ko ƙone wani babur ɗin Adaidaita Sahu a yau ɗin nan a safiyar yau, tare da jikkata 'yan ta'addar da suke aiwatar da wannan fashi da makami su su uku. Wannan abu ya faru a jihar Kano a shataletalen asibitin Nasarawa, inda ɗaya daga cikin manema labarai ya labarta yadda su waɗannan 'yan fashi suka taho tun daga shataletalen gidan gwamna suna ta yin wannan kwacen waya, inda dubunsa ta cika a gurin da tsautsayin ya faɗa musu aka ainihin ƙone a daidaita sahunsu. Sun saki bidiyon kamar da kuke gani a nan, mutane ne a lokacin da ake ƙoƙarin tafiya da su bayan jami'an tsaro sun ƙwace su da ƙyar a hannun mutane. Kasancewar lokacin da suka aikatar da wannan suka so su aiwatar da wannan fashi, jami'an tsaro sun musu, a al'ummar gari sun musu rubdugu inda aka hausu da duka. Akwai ɗaya daga cikin su da na ga yayi laga-laga, wanda ko barin sa aka yi aka ce tashi ka tafi, ba zai iya tafiya da kafarsa ba. An gama yi masa rubdugun duka ta ko ina, ta yadda watakila irin wannan ko da ya ainihin an kai shi asibiti ma bai zama dole ya rayu ba, matuƙar ba Allah ne da kwanansa a gaba ba. Haka mutane suka je ka tashi, sai dai ba za mu saka muku bidiyon ba saboda kasancewa bidiyo ne na tashin hankali. Kamar da kuke gani cikin wannan hoto, wannan shine babur ɗin adaidaita sahun da aka kona. Sai dai ba za mu sa muku shi yayin da yake ci da wuta ba, shi ma dai yana cikin abubuwa masu tada hankali waɗanda suka saba doka ta YouTube a saka irin waɗannan wato ko bidiyoyi. To wannan shine abin da ya faru, kuma manema labarai sun zanta da wasu daga cikin waɗanda suka halarci gurin, sun ba da labarin yadda suka ga an yi aiwatar da wannan wato adalci akan waɗannan azzalumai, tare da cewa ma ɗaya daga cikin su ɗan Adaidaita Sahu ne, amma kuma ya bayyana jin daɗinsa akan wannan farmaki da aka kaddamar akan waɗannan 'yan ta'adda masu fashi da makami a cikin babur ɗin Adaidaita Sahu, inda ya ce wancan ma'ana ɗaya daga cikin su, ina zaton wanda aka jikkata ɗin ne, a cewarsa dama ba yau aka saba kama shi ba, ya lissafa wasu gurare har guda uku da aka kama shi wannan mai kwacen waya. To fa duk wannan abu da yake faruwa din a safiyar yau muka ji sanarwa daga jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano cewa ba su gwamnati ba su lamunci al'umma su ɗauka ɗaukar doka a hannu ba, wanda za mu sanya muku jawabinsa bayan mun gama kallon takaitaccen bidiyon waɗannan 'yan fashi da aka yi wa wannan hukunci.
Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani a wannan lokaci an samu damar kama mutum ɗaya, gashi nan a cikin motar 'yan sanda, wanda wayancan su ba su gudu ba, an kama su an tafi da su. Wannan kuma ya nemi ya arce, inda gashi na rauni ne a jikinsa, ba ma ya iya motsi, ya sha duka a wajen al'ummar gari, gashi kuma yanzu haka a cikin motar rundunar 'yan sandan jihar Kano, inda za a wuce da shi domin a kai shi can. Wannan kenan kamar yadda kuke gani, gashi na a kwance, ba lalle ma ya rayu ba saboda irin dukan da ya sha a wajen al'umma. Kamar da yadda kuke gani, shi wancan a dai sau tuni ya riga ya gama konewa, ya ƙone kurmus ga baki ɗaya kamar yadda kuke gani a halin yanzu. A ya ci iya wuta a wannan daidai rawul na shatale-tale na asibitin Nasara. A nan ne aka samu damar cafke waɗannan matasa da suka taso tun daga gidan gwamna, suka taho suna ta kwacen waya har suka ƙaraso wannan waje kamar yadda kuke gani. Gashi nan dai shi wancan wanda yake cikin motar rundunar 'yan sanda, gashi nan za a wuce da shi domin a ƙarasa da shi Bompai, kamar yadda wa'ancan su guda biyun an riga an wuce da su. An canja mai mota daga motar da aka ɗauko shi, an miƙa shi wacce za a kai shi Bompai. Kuma kamar yadda kuke gani dai, wannan ba zai gani ba saboda irin dukan da aka yi mishi a wannan waje.
Ɗan sauna nan a bake.
Ga nan sunan. Me ya kaji da wannan abu da aka yi?
Wa?
Eh.
Abin da za mu ce mu dai Allah, wannan abu ba ƙaramin jin daɗi shi ne.
Na ji daɗin wannan lamari da ya faru. Gaskiya ni ma na ji daɗi, abin da ake yi Kano ba su kyautawa.
Wannan abin da
Kawai wannan abu ya yi kyau, ya yi daidai, yanzu kowa ya riƙa ɗaukar.
Yanzu kun yi ji daɗin wannan ƙonawa da aka yi?
Sosai ma mun ji daɗi, mun ji daɗi sosai.
Masha Allah.
A Daidaita Sahu ne da ni, na zo daga gidan gwamna.
Haka.
Na zo daidai abin nan asibitin Nasara, na zo na tarar
Na.
Na zo na tarar da mai a Daidaita Sahu ya saci waya.
Yanzu ga ina an ƙone.
An kona shi kuma shi an kashe shi ba?
Shi ma ya mutu.
Yawwa, shi ma an kashe shi.
Abin da muke so da ku, dan Allah ku rinda zuba ido akan wannan abu.
Ba matsala. To a yanzu jama'a ne suke ta tahowa a wannan lokaci dai, gashi nan abin ba a cewa komai a wannan wuri, kura ta kusan lafawa, komai yana tafiya. Jami'an tsaro su suka tafi da waɗannan barayi, ga sunan rai a hannun Allah. To ga mai alai sau yana cewa su ma sun ji daɗin wannan al'amari. Ya kakkalli wannan abu da aka yi?
Wallahi Allah, abun nan yayi daidai wallahi, saboda mu ma cutar mu ake.
Ai Allah tsare.
Mu da muke hawa da mu ma mu aka abu aya gabaki da ake yin a ce gabaki da mu muka yi. Ko abun nan da aka yi yayi daidai, saboda kayan ma aikin sa ne, tun ba nan ba yana yi, an sha kama shi.
Shi wannan ɗin.
Shi wannan kayan mai alaita da kama shi, hakan ma da aka yi yayi daidai, an kama shi a sanda. Nan ma ga shi a rawar asibitin Nasara an kama shi, hakan da aka yi shine daidai. Gaba ko da an ya gani ba zai yi ko kowaye ko idan aka kama wannan abu, muna roƙon wanda suke hawa matasa kwari namu ko da boda, in dai suka ga an yi abun nan, ko su kona babur ko na uban waye, a tafi tun daga nan, tun daga police station har Bompai a je, ko waye in dai an kama shi abun nan kona babur, sakan ma daidai ne.
To ra'ayoyin jama'a kenan a wannan wuri masu kallon mu da suke.
To ƴan uwa, Allah ya muku rahama. Haka mutane suka fasata kuma haka suka fara ɗaukar doka a hannu akan waɗanda suke zargin ƴan ƙwacen waya ne ko kuma ƴan ta'addar waya ne. Waɗannan dai banda Allah Ubangiji ya yi da kwanansu a gaba, jami'an tsaro sun zo da tuni an kawar da su. Sai dai kamar yadda muka faɗa, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi Allah wadai da irin wannan ɗaukar mataki da doka a hannu da mutane suke yi, kasancewar idan mutane suka buɗe ƙofar ɗaukar doka a hannu ana jin tsoron wasu fitintunu su biyo baya, kamar yadda jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana hakan a zantawar da Freedom Radio Najeriya suka sanya sun yi da shi.
Mutane suna yunƙurin fara ɗaukar doka a hannu ba abu ne wato mai daɗi ba. Za a ji an ce yau mutane abin ma har ya kai bango ga suna tunanin cewa za su fara ɗaukar matakin da hannunsu. Wannan ba abu ne da ya kamata ba. To jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Tabbas idan muka duba yanayin aikata laifuka, abun yana canjawa ne. Wasu lokutan kaga laifukan sun ƙaru, wasu lokutan kuma kaga sun yi ƙasa sun ragu. Duk da yake cewa ana yin duk ƙoƙarin da ya kamata na ganin cewa an yi maganin duk wasu wato nau'ika na laifuka. Idan muka duba abin da ya faru a jihar Kano, musamman ƙarshen shekara da ta gabata da kuma farkon wannan shekara, inda wato daidai lokacin ana shirye-shirye na gudanar da zaɓe na wannan shekara da aka gama, wato na 2023, za mu ga cewa mafi yawancin abubuwan da aka yi kafin zaɓen abubuwa ne wato na kamfen na siyasa, inda mafi yawancin manya-manyan taruka da aka yi wato a jihar Kano, za ka ga yawan inda muke kama irin waɗannan wato 'yan daba, musamman wanda suke fitowa da makamai suna faɗan daba, sannan kuma wato suna ƙwacen wayoyin mutane. A daidai wannan lokacin mafi yawanci sukan bi taruka na siyasa, duk inda suka ji an ce akwai taro can suke zuwa, wanda siyasar ce ta sa gaba ɗaya su kansu waɗannan wato 'yan daba da kuma masu fashin waya suka ƙaru. To bayan an kammala wannan zaɓuɓɓuka gaba ɗaya, za ka ga cewa waɗannan ɓata gari, waɗannan 'yan daba sun canja salo. Yanzu ba zuwa kamfen na siyasa, inda wasu in sun je a lokacin abubuwan da suke na kamfen ne, yanzu babu kamfen ɗin, babu maganar siyasa, wato an koma an dawo. To duka kuma ga su sun tattaru suna da yawa. Wannan ce ta sa sai suka dawo suna irin wannan faɗace-faɗace na daba da kuma ƙwace na wayoyin mutane. Rundunar sanda ta ƙasa reshen jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ta CP Muhammad Usaini Gumel, wanda al'ummar wannan jiha bayan ya kama aiki ranar 2 ga watan 5 na wannan shekara ta 2023 suka ba shi suna faɗa da cikawa, in ya faɗa yana cikawa. Ya kawo matakai da hanyoyi da dama na ganin cewa an yi maganin wato duk wani nau'i ma na aikata laifuka a jihar Kano. Na farko ya fara ganawa da 'yan sanda, ya ja hankalinsu akan aiki, wato a tabbatar da aiki kafaɗa da kafaɗa tare da al'umma, a yi aiki da ƙwarewa kamar yadda doka ta tanada, sannan a guji karɓe-karɓe. Haka zalika kuma ya ce a yi aiki wato kowane lokaci ya zamto ƙofar 'yan sanda a buɗe take kamar yadda ƙofarsa take a buɗe. Bayan ya ja hankalin 'yan sanda, ya ba da umarni an ƙara faɗaɗa sintiri lungu da saƙo na cikin wato jihar Kano. Haka zalika irin waɗannan mutane da suke fitowa suna aikata wannan aika-aika, duk wanda aka kama shi da wani makami ya fito ƙwace ko ya yi ƙwace, ana kama shi ne a gurfanar da shi a gaban kotu da laifukan fashi da makami.
Waɗannan abubuwa da aka fara gani yanzu, misali mutane suna yunƙurin fara ɗaukar doka a hannu, ba abu ne wato mai daɗi ba. Za a ji an ce yau mutane abin ma har ya kai bango ga suna tunanin cewa za su fara ɗaukar matakin da hannunsu. Wannan ba abu ne da ya kamata ba. Abin da ya kamata mu yi, ya kamata mu san cewa abin da ya shafi tsaro ba iya na jami'an 'yan sanda ne su kaɗai ko na sauran gamayyar jami'an tsaro ba. Abu ne na al'umma gaba ɗaya. Kowa yana da rawar da zai taka na ganin cewa ya taimaki tsaro. Saboda haka mu guji ɗaukar doka a hannu ɗin, saboda komai da kuke gani yakan buƙaci bincike, gudun kar a je wanda bai ji ba bai gani ba wani abu marar daɗi ko mara kyau wato ya same shi. A guji haka ɗin, kuma a ci gaba da ba mu haɗin kai kamar yadda aka saba. Duk inda aka ga motsi na irin waɗannan ɓata gari, a yi ƙoƙari a sanar da mu a police station da ke kusa, ko a kira mu a lambobin wayar da muke bayarwa kamar haka. Akwai 08032419754, sai 08123821575. Muna godiya a kowane lokaci da haɗin kai da ake ba mu.
Ta yan uwa masu kallo, waɗannan batutuwa guda biyu idan muka haɗa soje guda, ɗaukar doka a hannu wanda mutane suke ta yi a 'yan kwanakin nan musamman a jihar Kano, wanda a yau ɗin nan da safen nan aka ɗauki wancan doka, kuma aka ji jawabin rundunar 'yan sandan jihar Kano sun fito suna bayyana cewa hakan ya saba doka, hukuma tana iya bakin ƙoƙarinta domin daƙile abin. Idan muka haɗa abubuwan guda biyu, za mu ga cewa duka ɓangarorin biyu akwai abin da ya kamata a ba su shawara. Na ɗaya, ɓangaren jami'an tsaro. Wajibi ne ga jami'an tsaro su riƙa ɗaukar mataki mai tsauri akan wanda aka kama aikata fashin waya. Yana ɗaya daga cikin abin da yake ciwa mutane tuwo a ƙwarya. Ɗan fashin waya zai zo ya tara namiji, mace, babba, ƙarami, ko ma waye. Kai wani lokacin ma tsoho mai shekaru ya daɓa masa wuƙa, bai damu ba a ciki ne ko a maƙogwaro ne, babu abin da ya dame shi. Ya rayu ko ya mutu, kawai abin da yake buƙata ya ƙwace wayarsa. Yanzu ku duba abin da ya faru a Hauran Legal, aka cakawa mutum wuƙa, aka caccaka masa wuƙa a ƙahon zuciya, aka halaka shi. A kwanakin baya mun gabatar muku da wata budurwa wacce muka zanta da ita, ta ba mu labari na ta'addancin da su 'yan bindiga, 'yan ta'addar waya, 'yan fashin kwacen waya suka yi mata. Ta taho tare da ƙawayenta, suka tare su, suka kuma yanka ta a wuya, wanda a lokacin da take ba mu labari sai da ta buɗe wuyan nata ta nuna mana yankan gashi ya taho a makogwaranta, Allah ne da kwananta gaba, in banda haka da ta mutu.
Tsanci. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Hajiya, me sunan ki ne?
Sunana Basira Ya'u.
To Hajiya Basira, za ki ba mu labarin me ya faru da ke akan kwacen waya?
Wallahi gaskiya ni dai abin da ya faru da ni ban ji daɗi ba, saboda wallahi ƙarshen azumin nan an kai 28 muka je sabon gida Bacirawa.
Ina ne? Okay, a Bacirawa ne?
Eh, sabon gida.
Na'am.
Wallahi mun taho an kusan shan ruwa, wasu bayin Allah suka fito da wuƙaƙen su sababbi, muna a daidaita, suka yanki mai a daidaita, su kuma mu duk suka yanke mu uku, mutum ɗaya ce ba su yanke ta ba. Sannan suka kwakwace mana wayoyi, ɗaya da Allah ta haɗa su masu bata layinta su, wallahi hana ta suka yi, suka daɗa yankanta, ita ta fi mu shan wahala sosai.
Ke ma kenan an ƙwace miki waya?
An ƙwace min waya ta, har yanka ta suka yi a wuya.
A ina suka yanke ki?
A wuya.
Subhanallah. Wayar taki za ta iya kaiwa nawa?
Wallahi 55,000, dan karatu zan fara da ita.
Hasbunallahu wa ni'mal. Shi mai mashin din ba su masa wani abu ba?
Sun masa, dan sun fasa masa kai, sun yanke shi. Suna yana ta ba su haƙuri, yana ku taimaka min, ni maraya ne. To amma wallahi duka ba su saurare su ba, sai da jini ma ya rinka zuba har ya yanke jiki ya faɗi.
To mutane ne suka kawo ɗauki suka
Eh, wasu ne sun zo wucewa a mota sai suka tsaya. Kafin ma su ƙaraso da suka ga motar ta taho kawai sai suka hau a daidaitan su, su ma suka yi gaba. Kafin shi wancan ya je ya tare su, tuni sun yi nisa sun hau titi.
To Allah Ubangiji ya kyauta.
Amin.
To kaga irin wannan dole ne hukuma ya zama da tana ɗaukar hukunci mai tsauri akan masu aikata wannan. Tunda mutane suna da yaƙinin cewa 'yan fashin waya ɗin nan sun ayyana kansu a matsayin cikakkun 'yan ta'adda, 'yan fashi da makami, ba su da maraba da ɗan fashin daji da zai ɗauko bindiga ya tara hanya ya atakin ɗinku, ya harbe ku, ya kwashe dukiyarku. Ba su da maraba da ɗan garkuwa da zai kama ya ce a bashi miliyoyin kaza, in ba haka bai kashe. Duk aiki ɗaya suke yi. Ba su bambanta da dukkan wani ɗan ta'adda, ɗan fashi da makami ba. To kaga jama'a kuma ta ga ana kamo su a zo a hira da su, wani lokacin ma ka gan su hankalin su kwance, a ce kuma an gurfanar da su, sai kaga kuma wani ma an ƙara kamo shi, kamar da wancan da muka sanya muku zanta da aka yi da shi ce wancan sau uku ana kama shi. Dole hankalin mutane zai tashi, Allah kaɗai ya san adadin mutanen da ya kashe. Da haka dole hukuma ta sake lale a zauna a duba batun, duk da ke mun ga yunkurin da suke, kamar yadda shi jami'in hulɗa da jama'a ya bayyana cewa sabon kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya ayyana su 'yan ta'adda ɗin a matsayin duk wanda aka kama za a yi masa hukunci da sauran 'yan fashi. To gaskiya wannan abu ne mai kyau, muna jinjina ga rundunar 'yan sandan jihar Kano.
Wanda kuma dama ba mu raina musu ƙoƙarin da suke badare da rana wajen wanzar da zaman lafiya a jihar Kano. Kusan ma iya cewa a arewacin Najeriya babu wata jiha da Allah sauran jihohi ku gafarce ni, ni dai a sani na, wacce wato jami'an tsaronta suke da jajircewa wajen su ga sun wato ku kamo masu laifi, sun ɗau mataki, su tsaya tsayin daka sai sun ga an samu zaman lafiya a jihar Kano. Wala Allah hakan yana komawa ga falalar shi kansa Malam Abdullahi Haruna Kiyawa da ƙoƙarin da yake yi wajen bibiyar waɗannan abubuwa. Allah Ubangiji ya taimake su akan dukkan wani azzalumi macuci. To amma yana da kyau hukuma ta sake lala sosai, duk wanda aka kama ya fashin waya, ina ganin bai cancanta ƙyale shi ci gaba da rayuwa a cikin mutane ba. Idan wanda ta bayyana ya yi kisa ne, a kashe shi. Idan wanda bai kisa ba ne, a masa ɗaurin da wataƙila ma zai tsufa a prison, a yanke masa hukunci mai tsauri wanda ba zai iya ƙara aikata wannan mugun abu ba. Amma a ce ɗan fashi ya kashe rai, ya yi wannan, ya yi wancan, kuma a zo a zanta da shi, ƙarshe ka ji an ce an sake kama shi, to fa wannan zai ƙara harzuka mutane su riƙa ɗaukar doka a hannu. Wannan ita ce shawara ta ga hukuma daga ɓangaren ta. Wannan sanarwa da suka yi na cewa kada a riƙa ɗaukar doka a hannu, muna ba da shawara ga mutane a yi biyayya, a daina ɗaukar dokar a hannu. Amma muna kira ga hukuma ita kuma ta riƙa ɗaukar matakin da ya dace a kansu. Idan kuma ba za ta ɗauki matakin da ya dace ba, to zai wahala kuma mutane su iya yin biyayya ga ita wannan doka. Aƙalla ko ba su kashe ba, za su lasa mutum ta yadda za su nakasa shi, ba zai iya aikatuwa ba ko da ya tashi. Allah Ubangiji ya kyauta. Amma daga ɓangaren hukuma, hakikanin gaskiya game da ɗaukar doka a hannu bayan saɓawa hukuma ne akwai ɓanna mai girma. Shine ana jin tsoron kada sharri ya riƙa shigowa ciki. Domin kaɗan daga cikin ɓannan mutane, idan suka san cewa in sun ɗauki doka a hannu akan wani bisa wani laifi da suka san cewa za su samu goyon bayan jama'a, to fa za su iya sharri ga wani wanda ba haka ya aikata ba saboda an tsane. Misali, abin da ya faru a Kuka Bulukiya, matashi da aka kashe aka ce ɗan kwacen waya ne, wanda aka ƙona shi, aka yi masa gunduwa gunduwa, aka sassara. Abin takaici, bayan wannan mun ji wasu maganganu suna fitowa cewa ba ɗan kwacen waya ba ne, ɗan kasuwa ne, yana da jari sama da na miliyan 5, kaza da kaza da kaza da kaza. Idan ya tabbata bai yi ba, to kaga ɗaukar doka a hannu ya zama wata zari'a, wata ɓanna, wata hanya zuwa ga ɓanna da za ta kai ga a kashe waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Duk da yake zan faɗi wannan abin da aka faɗa an gani ne a social media, shi kuma rubutu na social media da jawabansa abu ne da sai yanda ka gani. Idan ka tsani mutum kana iya rubutu a kansa, in kana ƙaunar mutum kana iya wanke shi kai rubutu a kansa. Babu tabbas har sai mun ji wani bayani daga wajen masana, a afuwan hukuma ita da kanta za ta fito ta faɗi, ko wani abu daga wajen yan uwansa, an je an yi shari'a, ga abin da kotu ta yanke, ta fitar da sakamakon cewa wannan ba dan ta'adda ba ne, kaza akai kaza akai, wanda suka ɗauki doka a hannu ga hukuncin da aka yanke musu. Amma ba haka ba, in dai ba wata magana maka ji mai ƙarfi a hukumance ba, to za mu ƙi yarda da cewa ba haka ba ne, za mu ƙi saurin gaskata abin da aka faɗa, kasancewar mun sha jin labarai irin wannan su faru, a fito a wanke mutum, kuma ka ji kawai surutu ne akai. Hakan wani lokacin akan yi faɗi wani abu akan wani saboda wasu manufofi, kuma ka bincika ka ga ba haka ba ne. Misali, a kwanan nan yarinyar da aka caka wa wuka daga nan ta bullo ta nan, ana sakin wannan labari ba da jimawa ba na ga wani ya yi comment daga baya ce ai yanzu Allah ya yarinyar rasuwa. Ina cikin shiri akan abun, wani mun comment yake cewa ai wannan yarinyar Allah ya mata rasuwa. Ban yi magana akai ba, kuma na ƙara ganin ainihin wato programs da yawa ana ta yada a social media, a yarinyar nan ta rasu, ta rasu. Daga baya kuma sai gashi na ga bidiyo na musamman an zan har ma hira aka yi da ita yarinyar, alamun dai ta warke, ta samu lafiya. To shi sa labaran social media galibi ba a gaskata su sai an ji daga majiya mai ƙarfi. Haka ba mu tabbas akan wancan na Kuka Bulukiya cewa dan kwacen waya ne ko ba dan kwacen waya ba ne, har sai abin da ya bayyana daga wajen jami'an tsaro, su za su iya tabbatar da haka bayan sun yi bincike. Da magana ta gaskiya, dole ne mu ɓangaren mutane mu raka sara muna duban bakin gatari, kada kawai wani dan ya tsani wani kawai saka waya sa aljihu ne masa ihu ya ce ya ɗauke masa waya, kaga za a samu matsala. Allah ya kyauta. Da haka muna kira ga al'umma a zauna lafiya, a kiyaye da hankali, a yi wa hukuma biyayya. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lafiya da zama lafiya, yi mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.